Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci. Karatu na 51, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada dai a manta, karatu na baya mun tsaya ne a inda Abdin ya fara fafatawa da Deba a karo na farko tun bayan zuwansa wannan daula. Yaya sunanki? Uku. Uku. Abdin ya haɗe gira, wani irin suna ne Uku? Matar ta gyaɗa kai, sunan da Munik ta bata kenan. Abdin ya kaɗa hannu, sunan nata ma dai bai dame shi ba. Me kuka zo yi nan? Matar ta yi dariya, kafin Abdin ya ankara ta yi nakiya, gaba ɗayan jikinta ya juya zuwa nakiya ya kuma tashi da Abdin. Wuta da guguwa mai ƙarfi suka ɗauki Abdin suka doka shi a jikin bangon garin Ab. Juwaira tana can nesa, amma duk da haka sai da aka doka ta a jikin bangon garin. Ƙashin ƙafarta na dama ya ɓalle gida biyu. Shi kuwa Abdin babu wani ƙashi ma a jikinsa da bai ɓalle ba. Jini ya fara zuba ta hanci da bakinsa. Matar da ta yi bindiga tana matakin Deba, amma kuma ba tare da kokwanto ba ta sadaukar da ranta ba don komai ba dai sai don ta kashe Abdin. In muka tsaya wancan karatun, yanzu za mu ɗora. A hankali Abdin ya fara gane irin mutanen da yake fuskanta. A kan su yi nasara za su iya yin komai, amma duk da haka shi ne ya nasara. Ya kashe musu Deba har guda biyu da kuma Sido Deba guda shida. Shi kuma ya tsira da raunuka, sai kuma dai ruhinsa da ya ɗan ji ciwo a sakamakon ruhin matar da ya tashi da shi. A matakin Abdin zai iya shanye nakiya kowace iri ce, amma banda ta Deba, musamman idan Deban da ya tashi ya haɗa da ruhinsa a cikin nakiyar. Kowane Deba yana iya samar da ruhinsa ya kuma fitar da shi daga cikin jikinsa. Ko da ka kashe jikinsu, za su iya yin amfani da wannan ruhi nasu su gudu, su je su shiga wani jikin su kuma ci gaba da rayuwa. Hakan ya sa da dama suke ganin Deba fa ba sa mutuwa. A lokaci guda kuma Deba zai iya tashin ruhinsa da gangar jikinsa ya samar da nakiya wadda za ta iya kashe kowane abu mai rai. Abin da matar ta yi wa Abdin kenan. Abdin ya ja numfashi a hankali, ya rufe ido, ya kuma fara kewaye izza a jikinsa. Sai dai kuma a lokacin ne ya ji takun dawakai sun nufo inda yake. Da ƙyar ya samu ya buɗe idonsa duk kuwa da ciwon da idon yake masa. Tawagar dai da suka biyo Juwaira tuntuni su ne suka nufo inda suke. Kamar daman jira suke yi Abdin ya faɗi su kuma ƙaraso su afka masa. Walik da ke sama ya fuskanci duk abubuwan da ke faruwa. A take ya ba da umarni aka fara sauke hare-hare kan wannan tawaga. A lokaci guda ya sa aka buɗe ƙofa aka janyo Abdin da Juwaira cikin garin. Sai dai kuma Walik ya raina abokan faɗansu da yawa. Ya yi tunanin zai iya buɗe ƙofar ya shigo da Abdin sannan kuma ya rufe ta duk ba tare da sun ƙaraso ba. A lokacin da ya yi ƙoƙarin rufe ƙofar sai ya ji ta ƙi motsi. Ya ɗaga kai ya ga hannu na haske ya bayyana yana turo ƙofar. Tawagar kuma sun fara mayar musu da martanin hare-haren da suke kawo musu. Sai dai kuma akwai bambanci. Wanda suke cikin garin ƙassai ne sai kuma ɗan jemai da haka ba yawa. Su kuma na wajen za ka samu cewa duk da suna da yawa amma sammai ne da sido deba kai har ma da deba guda biyu. Ƙatotuwar ƙawanyar ruwan zafi ce ta bayyana a kan iska ta dira a kan katangar garin. Ruwan zafin ya wanko duk wanda yake kan katangar, kana ya watso su ƙasa. Tun daga sama fatarsu take saliɓewa, saboda haka da damansu kafin ma su faɗo ƙasa sun sume, da dama kuma ba ma sa ƙarasowa suke ƙarasa mutuwa. Mutumin da ya kawo wannan hari ya ƙara kaɗa hannunsa.
Ya aiko da wata ƙatotuwar ƙawanya ta ruwan zafin ya kuma wanke saman katangar. A wannan karan babu mutum ɗaya da ya ragowa a cikin mutum kusan 200 wanda Walik ya bari a saman katangar. Dattijo Walik ya haɗiye yawu mai ɗaci. Da yana saman katangar, da a ce har yanzu yana saman katangar bai sauko ba, to fa da tabbas da shi harin zai haɗa. Kuma a halin yanzu da bai ma san a wane hali zai tsinci kansa ba. Wannan tawaga suka danno cikin garin Abd, suka banke ƙofar garin suka buɗe ta suka kuma shigo ciki. Walik ya tsaya a kan Abdin da Juwaira cikin kariya. Walik dai shi ne shugaban makarantar ikon Sani, wanda aka fi sani da shugaba Sani. Ya san abin da ya kamata shi ne ya tsaya ya kare Abdin da Juwaira. To amma lissafin guduwa yake yi a ransa, wannan ita ce maganar gaskiya. Duk ƙarfin Abdin ba fa yadda zai yi da wannan tawaga. Daɗin daɗawa ga munanan raunuka da a halin yanzu suke jikinsa. Idan ya tsaya, dukkansu mutuwa za su yi a wajen. Bayan ɗan tunani, Walik ya fara ja da baya a hankali a hankali. Lokacin da mutanen suka shigo cikin garin, a lokacin wannan mutum ya juya da gudu ya arce, ya kuma bar Abdin da Juwaira a kwance cikin jini a wajen. Ha, ashe duk zabi ne a cikin garin ma. Sun gudu sun bar sarkinsu, kai tsohon banza, haka ake gadi? Walik ya san tsokanarsa suke yi, saboda dai kawai ya dawo su kuma samu su kashe shi. Saboda haka tsohon ya cije haƙora ya ci gaba da gudu ba fa tare da ya yi waiwaye ba. A nan ya bar Abdin da Juwaira. Mutumin da ke kan gaba yana magana matakin deba yake, ya ƙarasa wajen da Abdin yake. Ya kalli saurayin a kwance, yana kallonsa yana yamutse fuska. Wai daman iyakarka kenan, amma shugaba ta sa maka duk wannan mugun shirin. Kada ka sa shirin ya tafi a banza, ka tashi mu ɗan yi wasa da kai. Abdin a nasa ɓangaren ya ga duk abubuwan da ke faruwa. Har yanzu jikinsa bai gama warkewa ba. Amma duk da haka zai iya gamawa da wannan tawaga da ke gabansa. Yana da nutsuwa da kwanciyar hankalin yin haka. Domin ba fa wannan ne fa karo na farko da ya tsinci kansa a cikin wannan hali ba. Takaicin guduwar Walik shi ne ma abin da ya fi sosa masa rai. Ya kamata a ce mutanensa sun aminta da shi sama da haka. Direban da ke tsaye a kansa ya sunkuyo da wuƙa ya nufi ƙafarsa ta hagu. Sai dai kafin wuƙar ta ƙarasa, Abdin ya juye zuwa walƙiya. Saboda haka dai wuƙar dai ta nutse cikin walƙiyar. Da wuƙar da direban da Abdin duk suka yi nakiya. Aka yi jifa da direban gefe guda, ita kuma wuƙar ta narke a cikin walƙiyar. Kayan jikin mutumin sun yi daga-daga, jini yana zuba ta baki da hancinsa. Wannan direba ya haɗe gira. Abdin a kwance yake baya motsi. Dukkan wani ƙashi a jikinsa a ɓalle yake. Hakan ne ya sa ya matsa ma kusa da shi domin dai ya yanki wata gaɓa a jikinsa. Munik ta ba da umarnin kada su kashe shi. Ba don haka ba da sai ya tabbata Abdin ya mutu sannan fa zai ƙarasa inda yake. Ya goge jinin da ke zuba daga bakinsa ya kuma kalli Abdin. A halin yanzu cikin Abdin ya ƙara juyewa ya dawo mutum jini da tsoka. Babu ko da rauni a jikinsa. Shi kaɗai ya san cewa sai da ya sadaukar da izza shekaru masu yawa sannan ya iya warkar da wannan karaya da kuma ciwuka da ke jikinsa. Zan ƙara tambayar ku, me kuka zo yi garina? Kalmomin Abdin sun sa hatta na bayan Sai da suka matsa baya. Deba ne guda ya yi nakiya ya kuma tashi da ruhinsa da jikinsa. Abdin dai yana tsakiya, amma alamu suna nuna kamar ma babu abin da ya samu Abdin. Deban da Abdin ya yi wa rauni yanzu ya nuna shi, ya daka masa tsawa, "Ku kashe shi." Baya ƙoƙarin kashe Abdin a cikin zuciyarsa, to amma ya riga ya san idan fa ba su afka da niyyar kisa ba, to fa ba za su samu damar kai Abdin ƙasa ba. Mutum 100 suka rufe wa Abdin a 'yar siririyar hanyar shigowa garin. Abdin ya ɗauki Juwaira, wadda har yanzu ba mata da niyyar farfaɗowa, ya jefa ta cikin jakar tsafinsa. Ka yi amfani da fasaha sama da izzarka, ka rasa izza 11. Ka yi amfani da fasaha sama da matakin izzarka, ka rasa izza shekara 27. Juyar da jikinsa walƙiya ya warkar da dukkanin ciwukan da ke jikinsa, to amma kuma ya sa a sakamakon hakan ya yi asarar shekarun izza. Shekaru 11 su ne suka warkar da ciwukansa na gangar jiki. Shekaru 27 kuma su ne suka warkar da raunin da ruhinsa ya samu. Domin dai a kowane lokaci raunin ruhi ya fi jan izza a kan raunin gangar jiki. Ya cije haƙora, ya afka kan abokan gaba. Takobin Nuhu tafiyar Samu. Takobin da ke hannun Abdin ta tashi sama kan iska da kanta, kana ta rabe gida biyu. Ɗaya wadda ke hannun hagu kenan ta fara fitar da farin haske, ɗaya kuma da ke hannun dama ta fara fitar da shuɗi. Iyalan Nuhu sun yi gadon fasahar takobi tun tale-tale. Yunusu shi ne babban ɗan Nuhu, kuma an ce ya haddace kusan dukkan fasahohin mahaifinsa. Yunusu ya haifi ‘ya'ya guda biyu, wanda ake kira Samu da Hamu. Kowa a cikin wannan ‘ya'ya nasa akwai ɓangaren takobi da ya fi ƙwarewa. Abdin ya fito ne daga gidan Samu, kamar yadda ɗan uwansa Yunusu wanda ya ci sunan kakansu ya fito daga gidan Hamu. Abdin ya yi shekaru masu yawan gaske yana nazari akan fasahohin kakansa Samu, wanda dai ya gada daga kakan nasa na farko wato Yunusu, wanda shi kuma ya koya daga Nuhu. Maimakon takobi ɗaya, Samu tarihi ya zo cewa ya ƙware wajen sarrafa takubba biyu. Duk wata fasahar takobi da ya koyar tana amfani da formation ɗinta. Takobin Nuhu tafiyar Samu formation ne na takobi mai zaman kansa, wanda a yanzu da zai fita duniya da tabbas ya janyo rikici babba. Wannan takubba biyu da ke kan iska suka fara zagayawa suna gunji, a hankali suke tafiya, kuma duk da zagaye ɗaya sai sun zuƙi izza shekaru 60. Takobi biyu idan ka haɗa za ka ga kenan duk sanda suka zagaya sau ɗaya sai sun zuƙi izza daga jikin Abdin shekaru 120. Zagaye ɗaya yana kashe sammai komin ƙarfin samman kuwa. Zagaye biyu zai kashe maka Sido Deba. To amma Deba Deba ne. Dole Abdin yana buƙatar a yi zagaye har guda uku, wataƙila ma zuwa sama, ya danganta da irin ƙarfin Deba. Bayan zagaye uku, Abdin ya tsayar da takubban. A lokacin Deban biyu sun ƙaraso gabansa. Ɗaya yana ɗauke da ƙawanyar koriyar wuta a tafin hannunsa, wadda idan ka lura za ka ga irin wannan koriyar wuta tana zagaye a ciki akan doron bayansa. Ɗaya kuma yana riƙe da baƙar bulala wadda aka yi da fatar baƙaƙen aljanu irin na yamma. Da bulalar da dunƙulen wutar suka nufi ƙirjin Abdin gadan-gadan.
Takubban Abdin biyu suka yi gunji suka ɓace. A lokaci na gaba da suka bayyana suna gaban wannan deba guda biyu. A daƙiƙa ta gaba kowace takobin ta shige wuyan deba ɗaya. A tare suka sare kan mutanen guda biyu. Dunƙulen wutar ya baje gab da zai daki wuyan Abdin. Ita kuma bulalar ta wuce ta gefen Abdin. A lokaci guda kuma a ƙasa, gangar jikin deba ce take ta shure-shure. Ka yi amfani da fasaha da tafi ƙarfin matakin izzarka. Ka rasa izza shekaru 360. Takubban biyu suka yi haske suka haɗe zuwa takobi guda ɗaya. Abdin ya miƙa hannu ya ɗauki takobinsa. Yana da fasahar da zai kashe Deba. To amma kashe mutum biyu kaɗai ya zuƙi izza shekaru 360. Kai, idan fa da farkon sanda ya zo wannan daula ta Biyakis ne, ya kuma yi rashin sa'a ya fuskanci wannan mutane biyu, da tuni ya riga ya isa lahira. Domin dai a wancan lokaci dukkanin izzarsa ba za ta iya yin wannan hari ba, ko da rabin rabinsa ma ba za ta iya ba. Abdin ya cije haƙora cikin alhini. Idan ka haɗa shekaru 200 da ya yi amfani da su da farko, a yanzun ya yi asarar shekaru sama da kusan 500 kenan. Da a ce wannan hari ya zo masa kafin ƙara girman garin na biyu, to fa da tuni labarin ma wani ake yi ba wannan ba. Duk da haka a yanzu ba shi da wasu shekaru 500 ɗin da zai iya ƙara fuskantar deba sama da biyu. Yana buƙatar ya ƙara sabon shiri. Ya kalli tawagar da ke gabansa. Ganin abin da ya faru, tawagar da ke neman afka masa sun ja tunga sun tsaya da hankalinsu har yanzu, kuma tabbas sun fi kowa sanin meye deba, tunda Abdin yana iya kashe deba cikin sauƙi. To fa dukkaninsu sun san cewa kashe su ba zai yi wahala ba. Ko kaɗan ba su da masaniya akan asarar da Abdin ya yi kafin ya kashe shugabannin nasu biyu. A cikin tawagar da suka rage babu deba. Mutum ɗaya ko biyu sun shiga matakin Sido deba, ragowar kuma duk sammai ne. A take suka yanke shawara. Abdin bai ba su dama sun ma kammala tunaninsu ba. Ya yi tsalle kan iska ya kai sara dama. Hasken takobinsa ya fice ya ratsa ta cikinsu. Duk inda hasken ya bi sai dai ka ga jikkuna da kayuka suna rabewa daga jikin gangan jiki. Ya juya hagu ya ƙara kai sara. Duk inda hasken takobinsa ya wuce sai dai ka ga fili. Cikin ƙanƙanin lokaci ya gama da wannan tawaga. Wanda yake ƙasa da shekarun izza 1000 baya taɓa takobin Nuhu. Ka rasa izza shekaru 29. Wanda yake ƙasa da shekarun izza 1000 baya taɓa takobin Nuhu. Ka rasa izza shekaru 29. Abdin ya kalli filin. Babu kowa sai shi kaɗai a yanzu, sai kuma jiki da jini da gawarwaki a ƙasa sun haɗe da yashi. Ya yi nasara, to amma damuwar da ke cikin ransa fa ko kaɗan ba ta ragu ba. Yana ji kamar har yanzu akwai abin da Munik ta shirya masa. Kuma ma ina mutanen da aka ce sun yi kwarton ɓauna a ciki suna jiransa. A lokacin mutum shida suka nufo inda yake daga cikin garin. A hankali wannan mutane suke tafiya cikin ƙasaita. Kai ka ce duk mutanen da Abdin ya kashe a yanzu da jinin da ke kwarara a ƙasa bai shafe su ba. Shigowarmu da laɓewarmu ma ba ta yi amfani ba. Haka ne. Dama na san shugaba kawai damuwa take yi a banza. Amma mutanen wannan duniya ba su da ƙarfin su saka ta ta yi wani tunani ma a kansu.
Ni ma dai haka na gani. Suka ci gaba da magana har suka ƙaraso wajen da Abdin yake. A nan za mu dasa aya wannan karatu na littafin Kurkukun Lokaci, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.